To, Malam Kabiru na Congo, a jiya wayewar garin Litinin an waye gari da labari da ya bazu kusan a shafukan sada zumunta da wasu kafafe suka yada dangane da cewar Allah ya yi maka rasuwa. Yanzu mun lalube ka a waya kuma sai gashi nan mun ji ka. Wai yaya lamarin ya riske ka ne kam?
Ha, yadda ya riske ni wani abu ne da ba bakon abu ba. Haka kawai a cewa na ya mutu a wannan kafafen sadarwa ko social media ɗin nan. Wani abu ne sananne haka kawai a cewa na ya mutu. An yi wa Rikadawa, an yi wa wannan yarinya Ladidi Fage, to kuma yanzu na Congo aka yi wa.
No.
Ba wani abu ne bako a guri na, bai daman ba. Ina ƙofar gida na zan tafi gona aka tare, aka kira na waya, aka ce to an ce ka mutu, na ce to ina nan. Tun daga wannan lokaci abin yake kawo hawa ba bai dame ni ba wallahi, ba abin da ya dama.
Na'am, to kamar dama akwai wani abu kamar da ya shafi rashin lafiya ko jinya da kai ne wanda ya sa aka gina labarin akan haka?
A ba ɗaya. Allah yanzu za ɗaya zarau na ko lafiya ta na kai da na gaya maka gona ma fa zan ci.
Na'am.
Gona zan tafi. Ka ga mara lafiya je gona?
Na a wai ko da ba a yanzu ba, a lokacin baya an ɗan fuskanci wani rashin lafiya ne haka da ya sa aka ɗora labarin?
Babu.
Na'am.
Zarau ne ke lafiya lau nake.
Wane kira za ka yi ga mutane da suka ɗauki wannan labarin hakan nan suka dinga yaɗa shi, duk da har yanzu akwai waɗanda ba su daina kira a kafafen watsa labarai suna tambayan sahihancin tabbacin shin labarin da aka baza ɗin gaskiya ne ko akasin haka ba ne, duk da dai ga kanan da muryarka muna magana?
Haka.
Na'am.
So ni kiran da zan yi ba kowa zan kira ba, wato waɗanda abin sun ji ya dame su, su nake tausayawa. Ni a karan kaina ba abin da abin nan kuma bai dame ni ba. Dan mutuwa dai guda ɗaya ce, duk wanda ka sani sai ya mutu. Kuma na san ni ga ni ba mutu ba, to kaga menene zai dame ni? But wanda duk zai ji daga nesa shine abin zai dame shi, hankalin bai tashi. Da yawa akwai yanzu wani abokina yana asibiti, wani abokina ma shi ma an kira ya ji labarin jininsa ya hau. So akwai wadda ta kira ni Jimman Kano ma tana kan titi ta ji labarin ta zauna tana kuka. Da a lot of abubuwa da yawa sun faffaru. Ɗan uwana shaƙiƙai da ƴan uwana da nake da nasaba da su sun shiga wani yanayi tare da cewa su ne waɗanda za a fara ce labarin mutuwa ta gare su.
Na'am.
So wannan tausayin da nake ji nasu su da suka shiga wannan halaye, ina mai ba su haƙuri kuma ina mai yabawa. Sannan dukkanin masoyana da suka ji sun damu, don na samu waya daga kowane sashi na ƙasar nan kuma har wajen ƙasar nan na samu waya. So ina jin kaza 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 kaza, kuma na haƙura ina ta ɗaukan waya har sai da batura na suka ƙare.
Na'am.
So saboda haka duk masoyana ina godiya, babu shakka wanda duk ya kirawo ya jajanta masoyi ne, abin ne ya dame shi.
Na'am.
Sai haƙuri, jaraba ce da ni da su ta same mu, sai mu yi haƙuri, haka Allah yake so. Muna roƙon Allah ya sa ya zama mana kafara kuma ya zama sanadin ɗaukaka. Waɗanda suka yi kuma abin ina tausaya musu, yaya za su yi da Allah idan ya tuhume su akan wannan laifi?
Na'am.
Sannan mutuwa da suke tunani suna zaton ba zan yi ba ne har suke gaggauta a ce na yi. To shekaru na yanzu sun haura a 60. To me nake gudu na mutuwa? Uwar da ta haife ni, uban da ya haife ni, ni na binne su.
Na'am.
To kuma me ya rage? Na haifa a ciki na ya mutu, an haife mu tare ya mutu.
Na'am.
To uwata da ubana sun mutu, to kuma ni ina ganin zan tabbata?
Na'am.
Don haka babu riba a irin wannan, illa kawai tara wa kai musiba wanda za a je gurin Allah a rasa yadda za a yi da su.
Na'am.
Idan kuma ba musulmi ba ne to shi kenan huta roro, ba da wani nasiha tsakanina da su. Amma muminan da suke ciki ko musulman da suke ciki masu irin wannan, a hir su daina, babu alkhairi a cikin.
Na'am.
Ba na son magana a Facebook don wani lokacin shirman ya yi yawa.
Na'am.
Amma don haka duk da dai magana ce ta kafafen sadarwa, wannan ma ta kafafen sadarwa ce, masu yi ina ba da shawara su daina. Kar ka ɗauki abin da ya fi ƙarfinka. Wannan shi ne abin da zan
Sannan kuma mun ɗan koma baya kaɗan, ganin cewar kwana biyu an ɗan ji ka shiru a masana'antar Kannywood, ba a cika ganin ka cikin fina-finai kamar lokutan baya ba.
Wannan ya sa mutane suke tunanin ko dama wannan duk zai iya zama sanadi, ko kana fuskantar wani hali na jinya ne ko rashin lafiya ne, ko kuma me ya faru ne aka ji ka kwana biyu shiru a masana'antar?
Ok. To kila ni ma shi ne, to an ce abu ta hanyar da ya kamata a tambaye ni a ji me ya faru. Babu wani wanda ya ɓata min a masana'antar fim. Babu kuma wani abin da ni nake ganin ba daidai ba ko bari in rigima da mutane a kansa. Ba kuma wanda nake rigima da shi a masana'antar fim. Ni ne a karan kaina na sa kaina. Kuma ni ne a karan kaina nake zan ɗan huta. An yi an yi abu daina ne ko nake ban daina ba, da kuma ga kowa ba dainawa ne ba, but ina hutawa. Idan abu ya zama rampant, kowace irin harka ce, sai ka ga ta fice daga cikin zukatan mutane. Shi sa nake hutawa.
Na'am.
Amma ba yi da alaƙa da wani ya ɓata min ko rashin lafiya, garau nake. Kuma ina da sana'o'i na da nake yi, ni manomi ne, na gaji noma tun daga babana.
Na'am.
To kaga sana'a ta ina da ita, ko malamin makaranta ne ni. Kuma ina da aiki na gwamnati da nake yi wanda na yi ritaya yanzu. Shekaru sun sa dole sai na yi ritaya. To na yi ritaya, amma abin tunani shine na shiga harkar fim ina da sana'a da na ka iya yi. Kuma ina noma da na ka iya ci da iyalaina da duk gidanmu. To yanzu da na ɗan dakatar, waɗancan harkoki dai su fim ina tare da su, ban taɓa bari ba. Ba dai ba kuma fim na riƙe a matsayin jaurar da zan riƙe ya riƙe rayuwata ba. Ina yin sa ne tun asalinsa don ina sha'awarsa, ina ganin ina da abin da zan iya cewa mutane su ji, ko matasa su ji, ko yara su ji, wanda zai musu amfani. Kawai shine dalili. Kuma ina nan ina yin sa, kuma ba na gudar sa.
Kenan dai akwai yiwuwar masu fina-finan suna gayyatar ka aikin fina-finan, kai ne dai kake nuna cewar yanzu kana hutawa, shi yasa aka ɗan ga ka ja baya da harkar kwana biyu.
Gaskiya ne, ana yin haka, wannan ana yi, akan gayyace ni in ce ba zan samu dama ba, ko in ce ba na gari, ko in ce ina wani da wani aikin da ya fi ƙarfi na, gaskiya ne.
Na'am.
A tare da haka kuma wasu sukan zo sun fi ƙarfin in ce ba zan je ba.
Na'am.
Sai in ce su je a yi a yi.
Kenan dai akwai yiwuwar in ka ɗan huta ɗin nan za a ci gaba da ganin fuskar ka kamar yadda aka saba a baya, ko kuma dai sai jifa-jifa ɗin?
A jifa jifa dai za a gani, amma a in fito in yi titir, a shekaru sun yi yawa Alaji.
Na'am.
Yawwa, in fito titir kamar da inda za a zo a ce kaza har ma a sa ni in zura da gudu, ai abu ya wuce.
Na'am.
Yawwa, ta yi a ce za a samu wani labari da zai bayar da dama a gudu ko a yi wani abu, shi yanzu ba zan iya wannan ba.
Na'am.
Eh.
To ganin cewar yanzu harkar fim ɗin an samu ci gaba na zamani, akan yi fina-finai masu dogon zango da magajeren zangon, akan sanya su a shafukan yanar gizo, kasancewar kasuwar fim ta CD da kaset ta riga da ta mutu. Akwai yiwuwar wani tunani ne daga ɓangaren ka na samar da wani tsarin da zaka shiga cikin wannan tsari na zamani, kai ma ka ci gajiyar wannan abin da sauran abokan harkar ka suke, ko dai?
A ƙwarai ko, in ya dace da ni da tsari na zan yi.
Na'am.
Zai hana.
Na'am.
Me zai hana? Abin da nake kaucewa, akwai irin waɗanda za a rubuta series ɗin, kowace kake magana ba.
Na'am.
To sai an fara sai ka ga can ƙarshe labarin ya yi wata manufa daban.
Na'am.
To irin waɗannan sai na fa caji. Abin da Allah ya sa na gane, to in ko ana tafiya na tarar da wani haɓo, to sai in ce ba na yi.
Na'am.
Yawwa, amma ina da sha'awar da yi sosai kuwa, ina da makaranta, ni kaina ina da makaranta a rubuce ma wanda yake zai ɗauki a kan zan in ma zan yi, wanda yake in Allah da zai ɗauki shekara 5 ana yin sa.
Na'am.
To kaga ina da irin sa, ina da wannan sha'awar sosai sosai.
To ganin kasancewar abin da ka gino a kan shi a cikin fina-finai na fuskar abubuwa na alkhairi da kuma ƙoƙarin isar da da'awa haka da sauransu. Akwai yiwuwar kasancewar ga shafuka nan na sada zumunta na zamani da su YouTube ɗin da sauransu, za a samar da wani tsari kasancewar ka na malamin makaranta da za ka dinga ɗaukar koda wasu darussa ne kan wani abu da ya shafi rayuwa ko addini da za a dinga ɗauka misali ana sawa a ciki don amfanar da al'umma ɗin, koda ba ta sigar wasan kwaikwayo ba ne?
Idan har hakan ta faru, to sai idan ya zama lallai sai a yi, dan har yanzu da malamai na.
Na'am.
Kuma yawwa, har yanzu a duniyar nan da malamai na suna nan suna jina, ba ka iya zuwa kawai ka ce za ka shiga ka koyar da wani abu ba izinin malamanka. Amma dan fatawa da za ta zo ko ta harkar sigar fim ko wani abu a nuna cikin kwaikwayo ko alwala ko yadda ake kaza ko yadda ake kaza ko yaya ne dai, to wannan in ya zo sai a yi. Amma in fito in zauna ina koyar da mutane akan wani abu mai yiwuwa ne idan na samu dama daga malamai na zan sai a yi, amma daidai gwargwado. To in Allah da sai a jarraba haka, in an ga in an za mu dan yi manakasha a kai, sai mu abin nan, in an samu lokaci sai mu personal issue.
To ba damuwa.
Sai mu tattauna personal, domin abin da ya shafi irin wannan YouTube channel wane ne, Kabir na Congo bai da zurfin wayewa a kansa, sai an ganar da ni. Yara na dai duk sun iya.
Na'am.
Eh, amma dai in Allah da za a yi haka.
To Allah ya taimaka, Allah ya jagora, ya rufe asiri.
Amin, amin, amin. Na gode, Malam Ahmad.
Ina gode sosai baba, na gode.
Allah ya zama gatan mu, Allah ya zama gatan mu.
Ai to ana haka sai na gane duniya wani gun zama ne, burikan da nake haram ne, mai nutsar da mutum a zaune wanda bai dace da ni ba. Mutuwa ni ba ni sonta, ba ni son na ji an batanta, don tana kaɗa zuciyata, take sai ka gana ɗimauta, kwarjinin ta ba bai gushe ba. Na sani ita gaskiya ce, na ji lallai na amince, za ta zo ba kauce kauce, to ko amma na ɗimauce don ko ban mata tanadi ba, mai yasa ni nake gudunta, yadda malam ya faɗe ta, gashi yadda ya siffata ta, na ga babu gwani wurinta, yaya baban fargaba ba.